Ba ni ba ne ba, ba ni ba ne ba, ba ni ba ne ba, ban yo kisan ba.
Yanzu kuma me za ka iya cewa a kan yayansa?
Yanzu ne zuciyata ta tabbatar min da Sadiq ba shi ya kisan ba.
In ba shi ya kashe shi ba, waye?
Ba shi ba ne.
Dama ina gaya maka cewa kai kake yarda da Sadiq, baka san shi ba ne. Kai kake mai kallon na Allah.
Dakata. Wallahi tallahi zuciyata kai ta take zargi da kai kisan nan. Kuma ka saki kai maganar da bata min ba, za ka gane kuranka.
Malam Yusuf, lafiya na ganka cikin damuwa haka?
To yanzu ba matakin da banki za su ɗauka akan rayuwarsa?
To su bank ina ruwansu? Ba ga har an maye gurbinsa da wani ba? A kullum su lafiyarka suke mora. Babu wata rana da masifa za ta afka ma su yi wani abu a kai. Ballantana irin wannan kes ɗin, kisa a ce har guda huɗu.
Allah bayyana mai gaskiya.
Amin ya Allah. Ya kamata ka rage tunanin nan. Bari in je in yi sallah.
Ya mai girma mai shari'a, da wa'annan hujjojin nake roƙon kotu da ta bani belin Anwar domin ya koma cikin iyalansa. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Ba ni ne ba, san ba ni ne ba, manyo kisan ba, ba ni na aikata.
Kotu ta amince da wannan hujjojin da kika bayar, kuma za ta baki belin shi.
Ba shi ne ba, wallahi ba ni ne ba.
Na yi ma murna sosai wallahi. Na yi ma murna.
Congratulations.
Thank you, thank you.
Congrats.
Thank you, thank you, thank you. Ah, wow, komai na gode, thank you, thank you. Thank you, Blessing. Hey, my brother. Thank you, thank you. Na gode wallahi, thank you. Ah, Musa, na gajiya, na gode wallahi, wallahi, na gode wallahi. Thank you so much.
Barista, na gode, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan taimako kike mu. Na gode.
Kar ka damu, kai dai kawai ka kiyaye sharuɗan da aka sa maka. Sannan kuma ka dage da addu'a har wata ranka ga Allah ya kama ƙarshen wannan abu, sai ka ga kotu ma ta kori ƙaran gabaki ɗaya.
Ah, barista, kina nufin za ku wannan ƙaran gaba ɗaya?
Kwarai kuwa, ina da yakinin haka. Insha Allah nan gaba
Ai Allah ya sa, Allah ya sa.
Mun gode su barista. Na gode.
Ni ma haka. Amma kar ka manta da date ɗin da aka ce mu dawo kotu.
Ba zan manta ba. Allah da na yi shiri.
Bayan na ga sai mu gida ko? Shi ke. Kalli ta zo da abin ko? To mu tafi mu.
Ina taya ki murna saboda na ga an ba da belin shi.
Wallahi kuwa, amma fa ka san an sha wahala kafin a kawo wannan matakin ko?
Eh, kin san dama haka abin yake. Shari'a ta gaji haka. Watar ma ita kanta shari'ar sai nake ji babu ita gaba ɗaya.
Allah ya nuna mana haka.
Amin amin.
Barin samu maka abinci ka ci ko?
A'a, tunda na samu ruwa Alhamdulillah, ya ishe ni.
Idan ma ba za ka ci ba, ni dai zan haɗo wa kaina don ina jin yunwa.
Ki je ki haɗa ki ci, ni sai an jima zan ci.
To.
Hai. Ɗan matan ta kenan kenan.
Ai ba ƙaramin daɗi na ji ba da na ji an ce shi ya kashe yayan shi da kanshi.
Saboda me?
Saboda yayan shi ya so ya mana rashin adalci ne. Ya ɓoye shi har sai zuwa wani lokaci da abin nan ya faru.
Tabbas akwai kudirin da suka so yi a kanmu, sun so su zalunce mu.
To ai roƙo na Allah, insha Allahu ina roƙon Allah ya masa abin da ya min, in Allah ya yarda akan abin da ya min sai a yanke masa hukuncin kisa.
Ai yanzu hukunci ta tabbata a gare shi. Tun daga shi ya kashe wanda yake neman kare shi.
Dama tuntuni ba son zaman Umma yake yi a garin nan ba. Tunda bai so ya bata gida ta zauna ba.
Me yasa haka?
Wai me yasa ka damu da sai ta koma ƙauye? Me illan zaman ta?
Babu. Amma dai na fi so in gani. Kuma ko ba komai, idan tana ƙauye tana tare da 'yan uwa da abokan arziki. Kuma ai za mu fi samun damar zuwa can mu duba ta.
Gaskiya to ka yi haƙuri. In ba dai so kake ta tashi a gidanka ba. Ai ni in dinga ganin mahaifiyata a kusa da ni zan fi jin daɗi.
Jamila, ba za ki gane ba. Amma ko wata rana dole za ta dawo. Faruk? Ok, na ga text ɗinka.
Ya kamata ka fito fili ka faɗa mini. Ba ka fito min ta bayan gida ba, don kawai ka ba mahaifiyata gida ta zauna shine kake so ka kore ta? Eh? Shine yanzu kake so ka fakaice min da wannan?
Jamila, Jamila, ko kaɗan babu wannan a zuciyata. Ni kawai ina so ta koma ƙauye ne cikin dangi, za ta fi jin daɗin zama.
To yanzu a nan ka faɗa min, waye ba danginta ba?
Jamila, babu, mu bar wannan maganar sai na dawo. Ko? Sai na dawo ko?
To tun daga lokacin na san baya santa. Bayan ita ta yi ruwa ta yi tsaki aka yi auren.
Ina so in miki wata tambaya kuma Allah ya sa ki bani ansa.
To tambaye ni ko ma me zan faɗa miki.
Wai shin auren soyayya kuka yi da ke da Sadiq ko kuma auren me?
Auren biyayya muka yi. Baya so na, ba na son shi.
Mustapha, ban san hanyar zan nuna maka irin farin ciki na da godiya da wannan abin da kai mun ba. Sai dai ina fata Allah ya saka maka da mafificin abin da kai mun.
Amin. Ranka ya daɗe. Amma kar ka damu. Ai ni ina jin wannan aiki tamkar wani ɓangare na ibada. Musamman ma ka yi min cikakken bayani a kansa.
To, bari ɗan ta.
To Allah dai ya ba ku nasara akan abin da kuka sa a gaba.
Amin, amin.
Allah ya ba da nasara.
Amin. Sai ina ciki dai yana alwala ko?
Eh, yana ciki, ina so ma in shiga in dafa mishi abin da zai ci.
To bari in ɗan taka mishi.
To Mustapha, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Na'am. To amin, amin.
Allah ya kare ku.
Amin.
Mun gode, Allah ba da nasara.
Amin, amin. Amin.
Yayana da ke da ƙauna gona sun yi kisa gare shi, sun ce wai ni.
Malam.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A wani labari mai kama da almara, matashin da ake tuhuma da laifin kashe mutane guda biyar, ciki har da kwamishinar 'yan sandan jihar nan, ya sake aikata kwatankwacin irin wannan laifi, wanda ya aikata laifin kisa akan matan alkalin da ke jagorantar shari'arsa.
Yanzu nake da shirin kiran ka akan wani abin mamaki da nake kallo a TV.
Ni ma abin da ke gaya mun yanzu ne shi nake gani a Facebook. Ko ba maganar wanda aka buga aka ce ya kashe commissioner of police ba?
A kan shi ne, me yake faruwa? Ya na ji muryanka kasa kasa.
Ina so mu haɗu da ke. Akwai muhimmiyar tattaunawa da za mu yi da ke akan wannan mutum.
Shikenan yaya, zan zo. Alright, sai na zo.
Na yi alkawarin fitar da Sadiq a cikin wannan halin da yake ciki. Ko da ko wannan abin shi ne zan yi masa na ƙarshe a rayuwata.
Haba yaya Al'amin, ta za a yi ka yadda ka sa kanka a cikin abin da kana da tabbacin cewa babu gaskiya a cikinsa? Ina faɗan da ka saba yi min? Ina nasihanka na cewa mu daina mu tabbatar cewa muna bin gaskiya, kar mu sake mu ɗaure wa ƙarya gindi?
Kinga, ina nan akan bukana kuma ba zan canja ba. Sannan akan wannan shari'ar ma ina nan yadda nake, saboda na san duk abin da nake yi akwai ƙanshin gaskiya a cikinsa.
Kana da hujjojin da zaka iya bani da ya tabbatar maka cewa wannan mutumin da ake zargi, abin nan da kake tunani ba shi ya aikata ba? Don haka ina mai baka shawaran tun wuri kai watsi da wannan magana. Ka samo abubuwan da suke da muhimmanci a gabanka ka ci gaba da yi.
Lala dakata, dakata da Allah. Ki buɗe kunnuwan ki ji abin da zan gaya miki. Shi hali mai kyau tun mutum yana ƙarami yake bibiyar mutum har mutum ya girma. Kin yi da wannan ko baki yadda ba?
Na yarda da wannan 100%. Yaron kirki shine dattijan kirki.
Tun da haka ne, tun ma kafin ki san wane ne wannan Sadiq ɗin, ina so ki yadda ki goya min baya domin ki taimaka min a shari'ar wannan gayan.
Shikenan, na amince. Tunda na tabbatar cewa ba za ka ɗora ni akan hanyar da kasancewan zai iya cutar da ni ko rayuwata ba.
Alhamdulillah, tunda kin amince, yanzu nan cikin daren nan za mu fara shirye-shiryen abin da za mu gabatar a shari'ar gobe.
Sadiq Ibrahim, bayanai da hujjoji sun tabbatar mana da kai ka aikata laifin da ake tuhumarka a kai, amma ka ƙi yadda ka amsa laifinka. Shin mai zai sa ba za ka hutar da kanka ka hutar da kotu ba, ka ansa cewa kai ka aikata wannan laifi?
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu ina nan kan bakana na ba ni da masaniya akan wanda yake aikata wannan kisan. Ko ta kusa ko ta nesa, ban san wa yake wannan kisan ba. Amma ina mai roƙon wannan kotu mai adalci da ta taimake ni, ta yanke mini hukunci daidai da wanda ya aikata wannan kisan.
Ko za ka iya faɗa ma kotu dalilin da ya sa kake so a yanke maka wannan hukuncin da laifin da ba kai ka aikata ba?
Ba ni da wani dalili. Face hakan ya fiye mun sauƙi. Don Allah ina neman alfarmar wannan kotun da ta gaggauta yanke hukuncin da ya dace da ni.
Ya mai shari'a, ina neman izini ga wannan kotu mai adalci da ta bani dama in gabatar da kaina da kuma gabatar da abin da nake so in gabatar mata.
Kotu ta baka.
Na gode ya mai shari'a. Sunana Barista Babangida Isa, lauyan gwamnati, kuma lauya wanda yake kare masu ƙara. Ya mai girma mai shari'a, Take-take da maganganu sun bayyana ƙarara cewa wanda ake ƙara yana so ya wasa ne da hankalin shari'a. Saboda haka ina neman wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yanke wa Sadiq Ibrahim hukunci kamar yadda ya buƙata. Domin kuwa bincike da shaidu sun tabbatar da shi a matsayin wanda ya aikata wannan laifi da ake zarginsa da shi. Ya mai shari'a, na gode.
Kana da wani abin cewa dangane da ɓangaren lauyan masu ƙara ya faɗa a kanka, ko kana da wani mai kare ka?
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu ta bayan dama na yin magana sannan kuma in gabatar mata da kaina.
An baka.
Sunana Barista Al'amin Ɗanladi, lauya mai zaman kansa. Sannan ni ne nake kare wanda ake tuhuma da laifin da ake cewa ya aikata na wannan shari'a da ake gabatarwa.
A'a ya mai shari'a, ba na buƙatar kowa ya mun shaidar zur akan wannan shari'ar da ake yi a kaina. Allah ne kaɗai zai iya taimako na. Ba na buƙatar sa hannun kowa.
To shikenan. Ina neman afuwa ga wannan kotu saboda dakatar da ita da na yi, sannan kuma na haƙura da akan abin da ya kamata in faɗa. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, ina kira ga wannan kotu mai adalci da ta yi duba da irin hujjoji da shaidu da muka gabatar mata dangane da tuhumar da ake yi ma wannan mai laifi, da ta yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Na gode mai shari'a.
Sadiq, baka da wani bayani za ka ma kotu da zai kare kanka game da tuhumar da ake maka wannan kotu?
Ba ni da wani abu da zan faɗa, face in ci gaba da roƙon kotu da ta zartar mun da hukunci irin wanda za ta zartarwa wanda ya aikata wannan laifin.
Bayan sauraron bayanai da maganganu daga kowane ɓangare na wannan shari'a, kotu ta la'akari da Sadiq ya kasa kare kansa. A bisa haka kotu ta yanke ma Sadiq Ibrahim hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Hasina, kin yi sallah kuwa?
Zan yi ne sai nake ta kokwanto. Wai guda biyu ne ban yi ba ko kuma ɗaya.
Kina yar musulmai ki san sallah raka'a nawa zaki ba?
Kawai daga tambaye ki sallah guda nawa zan yi shikenan sai ki hawo mun faɗa kina ta wani gauran salati kamar an yi mutuwa.
Haba Hasina. Wai da gaske ashe yanzu zaki iya rayuwa ba tare da ni ba? Zaki iya rayuwa da wasu mazan ba ni ba?
Dala da malam dakata. Ai abin da yafi komai sauƙi ne in je in yi rayuwata ba tare da kai ba. Da na san ka ko na san waye kai.
Wace irin magana ce wannan?
To bari ma in faɗa maka. Idan ka sake shiga rayuwata san makarashin mutuncin da ya faka.
Bariki ba ta yi ba. In ba bariki ba ya za karamar yarinya kamar wannan ta dinga gaya mun magana.
Ai ka riga ka yi kuskure daga shigowar ka gidan nan. Da kai da babanka. Wallahi wallahi yanzu muka fara wasa. Za ku.
Taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo ne. Shirin taurarin yabo, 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 taurarin yabo. Masu kallaga dai wannan shirin taurarin yabo. Ku yi maraba lalai sabon shirin domin ku ne aka yi.
Taurarin Yabo wani shiri ne da zai dinga kawo muku hira da mawaƙan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurare, a jihohi, a ƙasashe daban-daban.
So da ƙauna sabon shirin taurarin yabo ne sunan shirin sai mu ƙara himma yau ‘yan uwa. Taurarin
Ba za mu taɓa bari ba. Don bayanin da muka samu an ce 'yan fashi ne suka tara hanya, kuma in 'yan fashi suka tara hanya kuɗi suke karɓa. Amma maimakon a karɓi kuɗin Nasir, shi sai aka karɓi ransa.
Allah ya tsine musu. Allah ya la'ance su ya kwashe musu albarka. Sun kashe marayan Allah.
Akwai maganganun da nake so in faɗa miki akan mutuwan Nasir.
Wanda ya kashe Nasir, ya kashe Nasir ne saboda ya gane cewa Nasir ya gane shi.
Wane ne wannan to?
Zan iya gane wanda ya kashe yaron.
Ba shi bane.
Me yasa ka faɗi haka?
Jikina ne kawai bane.
Shege tsinanne. Allah ya tona masa asiri.
Ya isa haka, tunda aka samu wannan bayanan ana dab da gano kowane ne ya aikata haka.
Tashin tashina da tashin zance takan sa sanin ɓoyayyen al'amari. Sirrin ɓoye kan bayyana a lokacin da ba a yi tsammani.
Subutar baki.
Dakata, ba wani hukumar tsaro. Wannan wani irin tsaro ne? Dan uwana ya mutu, za a yi bincike bincike, har yanzu ba abin da aka bincika.
Aikinmu shine mu kula da dukiyar jama'a da kare lafiyarsu da rayukansu. Suna da hutu na Asabar da Lahadi wanda sukan je a yayin da muna tsakiyar titi muna fama da aikace-aikace. Idan abubuwa sun taso na sallah ko azumi, suna da dama da za su je su shagulgula a gabansu, while a lokacin mu ayyukanmu suke zama ninkin ba ninkin a kanmu. Amma kalmomin da suke fitowa su furta shine sai dai Allah ya la'ance mu, Allah ya tsine mana duniya da lahira.
Aikin ɗan sanda abin girmamawa ne.
Artist Entertainment ke gabatar muku da wanga wasan kwaikwayo mai taken Sigar Fitar Haka.
Kai ne suspect na farko da muke zargi da hannunka a wajen kashe abokinka Nasir.
Eh? Yaya za ku min haka? Ta yaya zan kashe abokina da hannuna? Alhalin na zo na faɗa muku ne saboda ku ɗau mataki.
Kada ka sake mutumin nan ya rena maka hankali.
Kai ne kake nema ka rena mana hankali. Ka kashe ƙanin matarka, sannan ka zo ka shigar da ƙara domin ka karkatar da hankalin hukuma daga kanka.
Ta ya za a yi a ce Ahmad ake zargi?
Subutar baki.
Ɗaukan nauyin shirin Sadiku Artist, shiryawa Nasir I Sadiq, ba da umarnin shirin Sadiq Yan Mafiya.
Kai? Dama kai ɗan fashi ne? Ba mu sani ba.
Wannan mutumin ya gama gane ka.
Ya kake jira da shi?
Hafsa mace ce, amma makashin namiji ne.
Haka ne.
Idan ka cire waɗannan mutanen, saura nawa?
Saura mutum biyu.
Na uku kai ne.
Subutar baki.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona da jarabta wannan mai kuna. Sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe 'yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina?
Wayo Allah.
Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ga hadari. Ba nan abin ya tsaya ba, sun kashe babban yayana. Tambayar da zan yi wa al'umma, mene nake nema duniya zai sani na yi kisan gilla ga 'yata da Babban yayan